Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya ki wani musulmina. Yau ma dai mun dawo cikin ba shawara da gudunmawa akan matsalolin da ya shafi zamantakewa na yau da kullum tsakanin mu ga 'yan uwan maza da suke fama da larurori daban-daban, ko kuma ce ƙarancin sha'awa ko ɗauke sha'awa da matsalarsu. To, wannan matsala ce ta zama ruwan dare, ta mamaye dukkanin duniya, kowa da kowa kusan suna fama da wannan problem ɗin ko kuma wannan matsala ɗin. Akwai wasu mutane da kaɗan daga cikin maza. Akwai mutum da aka same shi iya da ƙarfin sha'awa na wuce tunanin mutane, ko kuma ce ƙaramin abu zai iya sa sha'awarsa, ko kuma ƙaramin abu zai iya sa ya saurin release, ya saurin kawowa. Wannan kuma matsala ce babba kuma ta tasiri a jikin mazanmu, kuma suna da yawan gaske masu fama da haka. Yana yanzu na ji ta ƙarfinta da kuzari, kuma yana fara mu'amala ta aure, ya yi da yawa ba zai wuce minti 1 ba ko minti 2. Amma can anjima kaɗan zai ga iya jin sha'awar wata, zai ga wata kuma jin sha'awa. Akwai kuma wanda su za su jima ga sha'awarsu ba ta tashi ba, kuma da rashin kuzarinta, ko kuma wanda za samu da zarar sun yi mu'amala ta aure za su ji jikinsu gaba ɗaya yana ciwo, za su yi release sun kawo, ya ji sun kwana jikinsu yana ciwo, su rasa me ya fi musu daɗi. Kuma akwai wasu daga ciki wanda ba su wuce awa 1 ba. Saboda ƙara kusantar mace saboda sati ɗaya, wata guda, su ma sun ji sha'awa ta ɗauke. Ita kuma duk matsala ce. To, matsalolin da sa da yawa ba sa misaltuwa, sai dai mu faɗi kaɗan daga ciki, mu ba da fa'idarsu kaɗan daga cikin wasu, domin ba da shawarwari da yadda za a bi a samu waraka ko kuma a samu sauƙi a kan wannan matsala ɗin. Ba za mu ci gaba surutu ba. Yau ma mun zo da wata sabuwar fa'ida mai ƙarfin gaske kuma mai amfani ga jikin ɗan adam. Da zarar duk wanda ya yi ƙoƙari ya jarraba wannan fa'idar, zai ji daɗinta kuma zai yi wa Annabi Rahama salati. In dai ka san matsalarka akwai ƙarfin sha'awa ta fitar hankali. Yanzu kana ganin mace kawai kana sura jikinta, ka ji kawai ka ji ka da sha'awa. Kuma kana a lokacin makon da ka samu sa'a ɗaya haka nan ko suna kallon abu bidiyon banza da sauransu haka sun yi sauran kawo sauransu, Allah da yake shirye mu kuma yake yi. Da aka samu wanda zan ga ya gama ta mace ma har ya kai yanayin kalan da yake mata, har ga ya sauran kawo ya release. Short. To, wannan matsala ce ta yi sauri a jikinsu kuma ta yi tasirantu. Amma in ka saka cikin wannan matsalolin, yanzu ga fa'ida guda uku zan bayar. Sirri ne mai ƙarfin gaske. Ka yi ƙoƙari ka jarraba, ka sanar da wani kuma ya jarraba. Shi ya tashi shirin namu. Wancan ta mai albarka Aslan TV za ta yi ba da gudunmawa na channel tamu na YouTube ko kuma masu bibiyar mu filin Facebook za su tasirantu kuma za su amfana sosai sosai. Na farko, dukkaninmu nan kowa ya san kimba. Na biyu, kowa ya san madara, Peak milk, ko ta shanu ko Peak milk. Ko ka samu cakwai na raƙumi, duk za ka yi amfani da shi inda yana amsa sunansa madara. Yanzu ka samu kimba ɗin, ka tabbatar ka gauraya ta ta zama gari. Ka samu teaspoon, na kowa san teaspoon dai, kofi na ai ƙaramin cokalin da ake zubawa na shayi cikinsa. Sai ka samu madara kamar misalin gwangwami guda Peak milk. Don ka samu kimban na cokali guda, in ka zuba sai ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya. In ta gaurayu, ka tabbatar ka ci abinci ka ƙoshi. Don wannan muka ci abinci ba akwai damuwa. In ka ci ka ƙoshi, Za ka sha sa da safe kofi ɗaya. Haka za ka sha da dare. Amma a san samu dai kar ka wuce kwana 3 kana yi. Ka sha da safe, ka sha da dare. Ka jira ka ga abin da ya faru. In dai akan matsalar sauran kawowa ne, an wuce gun. Sai ka yi wa Annabi Rahama salati. Sannan kuma sai ka mana godiya. Kuma sannan ka mana addu'a. In dai ka marowaci ba ne. Sannan kuma za ka ci bibiyar channel ɗinmu. Yi mata albarka kuma da danna mana like da yin share ga sauran al'ummar musulmi su amfana. In dai matsala ce ta sauran kawowa da wani ɗaukewar sha'awa, ka zo gurin. Kuma ka sani maganar ciwon jikin nan, kasalan nan, ko ka ji ciwo a jikinka, ko ka ji gabanka ya zafi da sauransu. In dai kana haɗin, in Allah ya yarda da a samu waraka da yardar Allah. In Allah ya yarda. Ni na faɗa maka wannan. In ba ku na tsoro, da zarar kana manta da yin subscribe da yin like da share. Da yi wa Annabi Rahama salati shi ne abin sadaka da muke so a gurin ku. Sannan kuma kar ka yi rowa ka tura dukkanin sauran manhaja muke so na social media. Ga masu yin tambaya, ana yin ta ne a comment section. Ga masu buƙatar kayan mu, akwai WhatsApp number ko ta text message don maka reply da zarar kun ji. Sannan da zarar shirin kuma ya burge ka, ka danna mun like. Ina ga namu dakata, kar mu ja shirin nan mai tsawo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi allazina amanu sallu taslima, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.